أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعليها نحيا وعليها نموت، وفي سبيله نجاهد وعليها نلقى الله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da jinjina da kirari su ƙara tabbata ga Allah Ta'ala, maƙagin halittarmu, mamallakinmu, wanda shi ke gudanar da lamarinmu yau da kullum, wanda cikin rahamansa da tausayinsa da amincewansa ya haɗa fuskokinmu a wannan guri mai albarka domin yin sharhi dangane da muƙabalar da ta gabata a jiya tsakanin Malam Albani Uba Attanshawi da kuma Malam Ismail Ibrahim ɗan Malam Funtuwa, hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu. Lallai kamar yadda muka yi sanarwa cewa za mu yi sharhi dangane da wannan muƙabala da aka gabatar da ita a jiya. Domin maganan gaskiya, idan mutum ya kalli wannan muƙabala min bidayatihi ila nihayatihi, طبعا سيفهم الأمور وسيعتقد بأن هذه المقابلة هي مقابلة جيدة، والحق ظهر جليا، أصبح واضحا كوضوح الشمس. Saboda haka wanda ya kalli muƙabalar jiya daga farko har ƙarshe, lallai zai fahimci abubuwa da yawa kuma zai fahimci ina aka dosa. Kamar yadda na ambata, mun saka namba wanda za a yi kira domin kowa shi ma ya yi nashi sharhi dangane da wannan muƙabala da aka gabatar da ita a jiya. Amma kafin mu buɗe layi, masu sharhi su yi sharhi, lallai zan fara da nawa sharhin tukunna. Abu na farko shine lallai yana da kyau ɗaliban ilimi waɗanda suka yi karatu, tabbas a jiya na san sun rinƙa doka salati tare da shan mamaki na irin yanda wato ainihin ɗan ƙungiyar Dutsen Tanshi Foundation ya karanta ayoyi da nusus. Dukkan wani ɗalibi a jiya da ya saurari muƙabalan nan daga farko har ƙarshe, tabbas lallai abin da yake a kansa shine ya kamata a ji yana doka salati, yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin dukkan ɗalibin ilimi da ya ji muƙabalar jiya ya san cewa tabbas an ci amanar ilimi, an ha'inci ilimi, an yi wa ilimi karan tsaye, an yi abin da kwata-kwata ilimi bai san da shi ba. Saboda dukkan ayoyin da Attanshawi ya rinƙa karantawa duka ayoyi ne da ba sa magana sam-sam akan kafa ƙungiya. Domin maudu'in da aka yi magana shine halacci ko rashin halaccin kafa ƙungiya a cikin addinin Musulunci akan alkitabu was sunna, Da kuma fahimtar magabata. Saboda haka ayoyin da Attanshawi ya karanta su a jiya samsam kwata-kwata ba sa da alaƙa da kafa ƙungiya. Dukkan ɗalibin ilimi ya san da wannan, kuma ya fahimci wannan, ya fahimta a cikin dukkan abin da wato ainihin Attanshawi ya karanta. Saboda haka wannan ba abin mamaki ba ne ba ga dukkan wanda ya san masu, wato dukkan wanda ya san mabiya ƙungiyar Dutsen Tanshi Foundation, ya san cewa majoratinsu ba sa da alaƙa da ilimi. Majoratinsu 'yan hayaniya ne, 'yan tashin hankali. Su dama abin da aka ɗora su a kai, aka gina su a kai, shine kan hayaniya da taratsi da ɗumin ƙirji da dukkan abin da yake da alaƙa da fauda, akan abin da suka ɗora a kai kenan. Yasa za ka ga suna ta kabbara, suna ta jin daɗi, suna up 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 attention. Wannan abin dariya ne kuma abin mamaki ne. A daidai lokacin da shi Attanshawi yake cin amanar ilimi, yake karanto nusus ba a mahallinsu ba, su kuma suna ta jin daɗi saboda ba su sani ba, ba su je makaranta ba, ba su karanta ba. Wannan wato abin mamaki ne ƙwarai da gaske, wanda za mu ɗan waiwayi wasu daga cikin waɗannan ayoyi da shi Attanshawi ya karanta su a jiya, waɗanda samsam ba su da alaƙa da kafa ƙungiya a cikin addinin Musulunci. Daga cikin ayoyin da shi Attanshawi ya karanta, ayarsa ta farko da ya ce: munibina ilaihi wattaquhu wa aqimu salata wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Allah maɗaukakin sarki ya ce munibina ilaihi, kuna masu komawa zuwa gare shi, shi Allah maɗaukakin sarki, wattaquhu, kuma kuna kiyaye dokokinsa, wala takunu minal mushrikin. Sai Allah ya ce daɗe kada ku kuskura ku zamto daga cikin mushrikai. Kun ga a wannan aya sai Allah ya ce wala takunu minal mushrikina, kada ku zamto daga cikin mushrikai. Kama an tambayi Allah, to waɗansu irin mushrikai ne bai kamata mu zamto daga cikinsu ba? Sai ce minal ladina farraqu dinahum, su ne irin waɗanda suka rarraba addininsu, wa kanu shi'an, kuma suka zamto ƙungiya ƙungiya. Haka abin nan Allah maɗaukakin sarki ya ce kullu hizbin bima ladayhim farihun, kuma kowace ƙungiya a cikinsu tana mai alfahari da abin da take tare da shi. Wannan aya da Albani Attanshawi ya karanta a matsayin hujja na cewa Allah maɗaukakin sarki ya haramta a kafa ƙungiya sakamakon wannan aya. Za mu karanta maganan malamai na tafsiri da tafsirin da ya karanta, mu ji shin abin da Attanshawi ya karanta da gaske haka ne ko kuma ya ci amanar ilimi ne. Domin da Allah maɗaukakin sarki ya ce munibina ilaihi wattaquhu wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. A wannan aya tana daga cikin ayoyi mafiya girma allati naha Allahu fiha anit tafarruqi, wanda Allah maɗaukakin sarki ya hana al'umma su rinƙa rarrabuwa, wal ikhtilafu fi din, da kuma sassaɓawa a cikin addini. Cikin wato wannan aya za mu karanta tafsirin al-Imam tabari da al-Imam Qurtubi da kuma Ibn Kathir, me suka ce dangane da wannan aya Da Attanshawi a jiya ya karanta ya ha'inci na ilimi a cikinsa. Za mu fara da tafsirin al'imamu Tabari cikin tafsirinsa na Jami'ul Bayan fi tafsiri ayin Qur'an. Al'imamu Tabari ya ce faɗin Allah maɗaukakin sarki, min alladhina farraqu dinahum, abinda Allah yake magana akai yake nufi, la takunu min alladhina faraqu dinallahi, kada ku zamto daga cikin waɗanda suka rarraba addinin Allah maɗaukakin sarki, suka rabu da wato tafarkin Allah maɗaukakin sarki, wa taraku ittiba'al haqqi, kuma suka bar bin gaskiya, wa saru ahzaban, kuma suka zamto ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, mutafarriqatun, waɗanda suka rarraba, fi ahwa'ihim, cikin bin san zukatansu, wa mazahibihim, da kuma mazhabobinsu. Abinda al-Imamu Tabari ya faɗa kenan abinda wannan aya take nufi. Ana mana hani ne da kada mu yi koyi da mushrikai, kada mu bi irin tafarkin mushrikai, amma ayan ba magana take yi akan haramcin kafa ƙungiya ba. Dama kuma abu ne sananne a shari'ar musulunci shine addini ya hana mu yin koyi da kafirai mushrikai. An fahimta? Saboda haka ba ana magana ba ne ba akan haramun ne a kafa ƙungiya a cikin wannan aya. Da Allah ya ce wa kanu shi'an, Imam al-Qurtubi ya ce ay firaqan mukhtalifatun yajma'uhum ismuddin, suka zamto wato ƙungiya ƙungiya waɗanda suke mabambanta, wanda suna na addini ya haɗa su, lakinnahum ikhtalafu fihi, sai dai sun samu saɓani a cikinsa. Kullu hisbin bima ladayhim farihun, ay kullu firqatin, kowace jama'a daga cikin waɗannan ƙungiyoyi, mu'jabatun bima hiya alaihi, tana wato farin ciki, tana jin daɗi da irin abin da take tare da shi. Tadhunnu annaha alal haqqi, tana jin cewa tana kan gaskiya, wa tafrahu bi madhhabiha, kuma tana farin ciki da murna da mazhabar da ta riƙe, walau kana batilan, ko da kuwa wannan abin da ta riƙe din bata ne. Saboda haka al-Imam Tabari sai rinjayar da abin da wannan ayan take nufi shine ahlul bida'i wad dalali min hadhihi al-ummati wa ghayriha. Abinda maƙasudin wannan aya take magana shine ana magana ne akan ahlul bida'i, ma'abota bid'a, wal ahwa'i, da ma'abota bin son zuciya, wal dalali, da ma'abota bata. Su ake magana a cikin wannan aya a Tanshawi. Waɗanda suke mabiya ƙungiyar Dutsen Tanshi Foundation, ku ji malaminku Attanshawi ya ha'ince ku ne, ya ci amanar ilimi. Domin al'imamu Tabari abinda yake magana ya ce abinda wannan ayat take nufi ta ƙunsa, Allah yana magana ne akan ahlul bida'i, ma'abota bid'a, waddalali, da kuma ma'abota ɓata daga cikin wannan al'umma da ma wata al'umma. Amma kun ga malamin ku Attanshawi da ya zo sai bai karanto wannan guri ba. An gane, ana magana ne mimman khalaful haqqa, kan waɗanda suka saɓa wa gaskiya, allazi amara Allah bihi, wanda Allah maɗaukakin sarki umarni da shi. Yanzu tsakani da Allah, mu ahlus sunna a Najeriya za mu ce ƙungiyar Izala da aka kafa ta, an kafa ta ne tana cikin ahlul bida'i? Ƙungiyar Izala tana cikin ahlul balali? Ƙungiyar Izala tana cikin mimman khalaful haqqa alladhi amara Allah bihi? Kaga ko kusa Matuƙar kai ahalus sunna ne da gaske wanda ka san me kake, ba za ka taɓa sanya ƙungiyar Izala a cikin waɗannan abubuwa da muka ambata ba. Ba ka sanya su cikin 'yan bid'a ba, ba za ka sanya su cikin batattu ba, sannan kuma ba za ka sanya su cikin waɗanda suka saɓa wa gaskiyar da Allah ya umarni a bita ba. Amma haka ya ƙiƙashe ƙasa, ya busar da idonsa, ya ce ai a tafau wannan aya tana magana ne akan wato ainihin a kafa ƙungiya. Wannan aya al-Imam Tabari ya ce ba tana magana ba ne ba akan kafa ƙungiya, tana magana ne akan ahlul bida'i wad-dalali wa mimman khalafu al-haqqa alladhi amara Allah bihi. Abinda ayan take magana kenan in ji al-Imam Tabari. Sai mu je wato mu ji menene al-Imam al-Qurtubi ya faɗa. Yace abinda wannan aya take nufi da Allah ya ce min alladhina farraqu dinahum, ai abinda ake nufi la takunu, kada ku zamto kallazi ikhtalafu fi dini, kamar waɗanda sun ka sassaɓa a cikin addini, ba'da ma ja'ahumul ilm, bayan ilimi ya zo musu. Kamar an tambayi al-Imam al-Qurtubi, to su wane ne waɗanda suka sassaɓa a cikin addini bayan ko gaskiya da ilimi ya zo musu? Sai ya ce wa hum ahlul bida'i wal ahwa'i min hadhihi al-ummati, su ne ma'abota bid'a, su ne ma'abota bin san zuciya a cikin wannan al'umma. Sai ya ba da misali ya ce kal mu'tazila, kamar mu'tazila, wal khawarij da khawarijawa, wal rafida da 'yan shi'a, wal jahamiya da jahamiya, wa ghairuhum da ma'asunsu. Albani Attanshawi da mabiyan ƙungiyan kukuje, abinda al-Imam al-Qurtubi yace ana mana kashedi ne kada mu zamto cikin irin waɗanda suka sassaɓa a cikin addini bayan ilimi ya zo musu. Waɗannan waɗanda suka sassaɓan da ayan nan take magana a kansu su ne ma'abota bid'a, su ne mabiya son zuciyansu, kamar mu'tazila, kamar khawarijawa, kamar rafida da kuma jahmiya. Amma kaga saboda cin amana ta ilimi, Attanshawi sai ya ƙi ya ambaci duka waɗannan abubuwa da malamai suke magana, sai ya kawo ayan wai tana magana ne akan wato abin nan haramcin kafa ƙungiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aya ce take magana akan haramcin kafa ƙungiya. Kai, wannan magana ta munana, wannan cin amanar ilimin yayi yawa. Allah Ubangiji ya tsare mu. To bari mu je wato menene al-Imam Ibn Kathir ya faɗa dangane da wannan aya da Attanshawi ya karanta, munibina ilaihi wattaquhu wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Ibn Kathir yace abinda Allah madaukakin sarki yake nufi da min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an ay la takunu minal mushrikin, abinda Allah yake magana akai shine kada ku kuskura ku zamto daga cikin mushrikai, alladhina qad farraqu dinahum, waɗanda suka riga suka wato raba wannan addini nasu, ay baddaluhu, suka canja addini, wa ghayyaruhu, suka jirkita addini suka canza shi, wa ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultanan, kuma suka yi wa Allah tarayya cikin abin da Allah bai saukar da hujja a kansa ba. Ibn Kathir ya ce abin da wannan aya take nufi kenan. Attanshawi Ibn Kathir ya ce wato wannan aya samsam ba ta magana akan haramcin kafa ƙungiya. Abinda wannan aya take magana shine kada mu zamto irin mushrikai. Aya ce da take magana akan mushrikai, akan mushrikai take magana. Sai Allah yake ce mana kada mu zamto irinsu. Ai ba na tsammanin wani ahli sunna a Najeriya zai zo ya ce ai wannan ƙungiya da aka kafa ta Izala ta canja addininta, ta jirkita addinin Musulunci. Ba wanda zai zo ya ce Izala tana shirka da Allah ko tana kira zuwa ga yin shirka da Allah. To da haka dan an kafa ƙungiya dan a gudanar da al'amura na addini, wannan ba haramun ba ne ba a cikin addinin Musulunci. Zunzurutun ko dai rashin abin da wato ya kai ga Attanshawi zuwa ga wannan, ɗayan uku ne: ko dai tsaban zunzurutun son zuciya, ko kuma tsaban mukabara ce da mu'anada ita ce ta kiraye shi zuwa ga karanta waɗannan ayoyi da nasabta su zuwa ga cewa haramcin kafa ƙungiya ake magana akai, bayan ko duga waɗannan malaman tafsirin abin da suke magana akan ma'anar wannan aya. Saboda haka wannan magana ce wato ainihin wacce ba ta da tushe, ba ta da asali. A gurguje, sai aya ta biyu da shi Attention ya karanta yana kafa hujja da ita a matsayin cewa tana nuna haramcin a kafa ƙungiya. Ya ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki: shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi. Ya karanta wannan aya, ya ce aya ce da take magana akan haramcin kafa ƙungiya. Wannan aya tana daga cikin ayoyi mafi girma da suke magana akan haɗuwa akan ar-risalatu ko ar-risalatu samawiyya, wato haɗuwa akan saƙonnin wato da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da su na littattafai da shari'o'insa. Saboda haka kaga ayar tana daga cikin mafiya girman ayoyi da suke magana akan dukkan abin da Allah ya saukar ma annabawa, wato usul ne guda ɗaya. Wannan usul ɗin kuma shine la ilaha illallah. Saboda haka wannan aya, al'imamu Tabari a cikin tafsirinsa na Jami'ul Bayan fi tafsiri ayin Qur'an ce faɗin Allah Maɗaukakin sarki: shara'a lakum min ad-din, ay sanna lakum wa bayyana wa farada alaikum min ad-din. Allah muku ya sunnanta muku, Allah ya bayyana muku, ya farlanta muku daga cikin wannan addini ma wasa bihi Nuhan, ai abin da aka yi wasici da shi ga Annabi Nuh, wa huwa awwalu rasulin bu'itha ila an-nasi amma, shine farkon annabi da aka tura shi zuwa ga dukkan mutane. Wallazi auhayna ilayka ya Muhammad, da kuma abin da muka yi maka wahayi zuwa gare ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ay hadha alladhi auhaynahu ilayka min at-tauhid wa ta'ati Allah. Wannan abin da muka maka wahayi zuwa gare ka na tauhidi, kaɗaita Allah da tsantsanta biyayya zuwa ga Allah, wattiba'i shar'ihi, da bin shari'arsa. Wa ma wasaina bihi Ibrahim wa Musa wa Isa, ay wa ma awhahu ila ha'ula'i rusuli huwa nafsu ma awhahu ilayka min usuli dini. Yace da abin da muka yi wahayinsa zuwa ga waɗannan annabawa shine fa irin abin da muka yi wahayinsa ga a gare ka. Abinda muka yi wahayinsa ga waɗannan annabawa na usuluddin shine muka yi wahayinsa zuwa gare ka. Da Allah ya ce an aqimu ad-din wa la tatafarraqu fihi, ai aqimu tauhida, ku tsayar da tauhidi, kaɗai ta Allah, wamtathalu shara'i'a, kuma ku ɗabbaƙa shari'o'in Allah Maɗaukakin sarki, wa tamassaku biha, kuma ku yi riƙo da ita, wala takhtalifu, kada ku rarraba, kama Ikhtalafa man qablakum min al-umami, kamar irin yanda waɗanda suka gabace ku cikin al'ummai suka rarraba. Abin nan al-Imam tabari yake gaya mana cewa abin da wannan aya take magana a kai kenan. Haka nan idan muka zo kan wato tafsirin al-Imam al-Qurtubi cikin tafsirinsa na al-Jami'u li ahkam al-Qur'an, yake cewa hadhihi al-aya, wannan aya, dalilun ala anna ad-din alladhi ja'at bihi al-anbiya wahidun fil usuli. Dalili ne da yake nuna cewa lallai haƙiƙa abin da annabawan nan suka zo da shi na addini guda ɗaya ne fil usuli, a cikin usuli. Wa in ikhtalafat furu'a shara'i, ko da al-furu' sun sassaba. Yace shara'a lakum min ad-din, ay bayyana lakum wa sanna lakum min ad-din ma kullifa bihi man qablakum, ai an sunnanta muku daga addini irin abin da aka ɗora ma waɗanda suka gabace ku. Sannan sai ya ambaci anna hadhihi alwasiyya, cewa wannan wasicin an aqimu ad-din shine ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku ringa yin saɓani a cikinsa, ai kada ku rinka sassaɓawa a cikin kaɗaita Allah, wattiba'u amrihi, da kuma bin umarninsa. Ga abinda ake magana akai kenan. Al-Imam al-Qurtubi yace ma'anar aya, ma'anar wannan aya shine anna al-asl al-mushtarak bayna al-anbiya ibadatullahi wahdahu. Asalin da ya haɗa annabawa gaba ɗayansu shine bauta Allah shi kaɗai, wal-ibti'adu 'an shirki, da kuma nisanta daga barin shirka, wattamassuki bil wahyi, da kuma riƙo da wannan wahayi da aka yi da shi, wa tarku tafarruq wal ikhtilaf, da kuma barin sassaɓawa da kuma wato ainihin rarraba. Ibn Kathir, Allah masa rahama, da ya zo fassara wannan aya shara'a lakum min ad-dini, ay awsaynakum wa amarnakum bima amarna bihi al-mursalin min qablikum, mun yi muku wasiya, mun umarce ku da irin abin da muka yi umarni ga annabawan da suka gabace ku. Sai ya ce wa ashara ila anna hadha, sai nuni zuwa ga wannan, yadullu ala wahdatid din, yana nuni zuwa ga kaɗaituwar addini bainal anbiya, tsakanin annabawa, fi tauhid, wurin kaɗaita Allah, wal usul al amma, da kuma al usul wanda take al'amma, ita ce muka ce la ilaha illallah. Wa in ikhtalafat at-tafasil wa shara'i al-juz'iyya. Haka yace da Allah yace wa an aqimu dina, sannan ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku sassaɓa a cikinsa, ay liyajtami'u ala ad-din al-haqq. Ana magana ne akan wato su haɗu gaba ɗaya akan addini na gaskiya, wala yakhtalifu fihi, kada su yi saɓani a cikinsa, kama iftaraqatil umami sabiqa, kamar irin yanda al'umman da suka gabata suka sassaɓa. Kaga sai ya kawo ka, duk wanda ya san ilimin balaga ya san ka min adati wato at-tashbih, wal kafu min adati at-tashbih. Saboda haka sai ya ce mana kada mu sassaɓa kamar irin yadda waɗancan al'ummai da suka gabace mu suka sassaɓa. Kaga ana magana ne, duka ayoyin suna magana ne akan wato addinai na mushirkai da Yahudawa da kafirai, su ake maganan cewa kada mu yi koyi da su. Amma Attanshawi ya zo ya karanta, ya ce abin da ake nufi, waɗannan ayoyi suna mana magana ne akan haramcin kafa ƙungiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan aya tu'akkidu anna at-tauhida wa iqamata ad-dini wa 'adamu at-tafarruqi fihi huwa aslun.
Da'awatu jami'il anbiya, huwa aslu da'watu jami'il anbiya. Wannan aya tana tabbatar da cewa tauhidi, kaɗai ta Allah, da tsayar da addini da rashin rarraba, wannan shine asali, shine asalin tushe na dukkan annabawa. An fahimta? Wannan shine wato ainihin abinda waɗannan malamai suka ce dangane da waɗannan ayoyi da ma sauran ayoyi da shi Albani Attanshawi ya karanta a matsayin wai suna magana ne akan haramcin kafa ƙungiya. Wannan babu ko shakka cin amana ce ta ilimi, amma da yake jahilai ba su san komai ba, ba su san karatu ba, suna ta azzama abin, suna girmama shi, suna ganin cewa ya kawo hujjoji, ya kawo dalilai, wanda duk mai ilimi ya san wallahi tallahi abin da Attanshawi ya karanta waɗannan ayoyi cin amana ne na ilimi, ba suna magana ba ne ba akan haramcin kafa ƙungiya. Za ku ga Attanshawi da ya zo yana karanta waɗannan ayoyi duka ya fassara, ya ringa fassara wato ainihin a alfirqa da ma'anar wato ƙungiya. Haka ya dinga fassara alfirqa da ma'anar ƙungiya. Yanda Attanshawi ya fassara ma'anan alfirqa da ma'anan ƙungiya a cikin dukkan abin da ya karanta, ya fassara da ma'anan alfirqa ƙungiya, lallai haka ne. Amma wani abin ban mamaki, abin wato takaici, abin alhini, da ya zo aka zo ana karanta masa faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Ali Imran: waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ula'ika humul muflihun. Da aka zo ana karanta masa abinda wato Ibn Kathir ya fassara, sai ya ƙi yarda da a fassara masa da alfirqa ana nufin ƙungiya. Wannan abu ko shakka rashin adalci ne da kuma cin amana na ilimi. Shi duk ayoyin da ya karanta da duk maganganun malamai da ya karanta, ya fassara firqa firqa da ma'anan ƙungiya. Amma da aka zo karanta masa tafsirin Ibnu Kathir da yake magana akan waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi, sai ya ƙi yarda da a fassara da alfirqa kamar yadda Ibnu Kathir ya fassara, ya ƙi yarda a fassara da ana nufin ƙungiya ne, ya ƙi yarda. Kaga wannan cin amana ne da kuma ha'inci na ilimi. Domin Ibnu Kathir yake cewa wal maqsudu min hadhihi al-aya, abinda ake nufi a cikin wannan aya shine an takuna firqatun min al-ummati, a samu wata ƙungiya a cikin al'umma. Amma a Tanshawi sai ya ƙi yadda da a fassara an takuna, ya ƙi yadda da abinda Ibn Kathir ya fassara wannan aya cewa wal maqsudu min hadhihi al-aya an takuna firqatun min hadhihi al-umma ko min al-ummati mutasaddiyatun lid-da'wati ila al-khair. Ya ƙi yadda da a fassara al-firqa ana nufin ƙungiya. Kaga wannan yana daga cikin cin amana na ilimi da yi. Mu tunda alhamdulillahi Allah ya sa muna ɗan karantawa mu gane, kuma babu wani wanda zai zo ya mana dodorido ba mu gano shi ba. Mu mun san cewa kawai ya zo ne wurin dan kada ƙungiyar Dutsen Tanshi Foundation a ce ta ji kunya a tarihi, ga wani ya kira ta muƙabala akan abin da kullum suke magana a kai cewa haramun ne kafa ƙungiya, yau ga wani ya musu tahaddi a zuwa yi muƙabala, an kasa samun wanda zai zo yi muƙabala, yasa kawai ya fito. Amma ba wai dan bai san gaskiya ba, Dama mun faɗa, ko dai ya san gaskiya ne ya take ta ci amanar ilimi, ko kuma wato mukabara ce da mu'anada, ko kuma baya fahimtar nusus ɗin da yake karantawa. Wanda wannan na uku, tunda shi ya san na san shi, na san shi tun 2012 muka fara haɗuwa da shi a garin Sokoto a dauran Sahihaini da muka taɓa yi a wannan shekaran. Kuma muka zo na dawo Bauchi, muka haɗu da shi a unguwar Games Village da na zauna a wurin a wannan shekara ta 2012, yau shekara 13 da saninsa. Kuma jami'ar da ya yi ita muka yi, ya yi jami'ar musulunci ta Nijar, ni ma a jami'ar musulunci ta Nijar na gama karatuna na digiri. Saboda haka ya san na san shi, kuma na san wato ainihin takhassusinsa. Shi yasa wannan abin da na ce na ƙarshe ɗin nan, ko dai baya fahimta ne, ba wai baya fahimta ba ne, a'a, haka kurin ya zo kawai domin wato ainihin ya naɗe tabarmar kunya cewa wannan ayoyi da yake karantawa da maganganun malamai suna magana ne akan haramcin kafa ƙungiya, kuma alhali shi ya san ba haka ba ne. Dukkan wani ɗalibin ilimi wallahi ya san ba haka ba ne, ya san ba haka ba ne. Kuma dukkan maganganu na fatawoyi da ya rinƙa karantawa suna fa magana ne akan at-tahazzub, magana suke akan ƙungiyanci, ba magana suke akan haramcin kafa ƙungiya ba, ba magana suke akan haramcin kafa ƙungiya ba. Domin ai shi ma ɗan malam ya karanta cewa waɗannan malamai da ya karanto cewa suna magana ne akan haramcin kafa ƙungiya, shi ma ai ɗan malam ya karanto waɗannan malaman da waɗannan fatawowi da suke nuna halaccin a samu wasu jama'a su taru su kafa ƙungiya domin yin kira zuwa ga addinin Allah. Kaga wannan yake nuna cewa suna magana ne akan at-tahazzub, shine abin da Albani ya karanta. Amma sai mutane suka ruɗu cewa eh, ai gashi yana kawo hujjoji, yana kawo dalilai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kare mu da bin son zuciya. Sannan sharhi, wato za mu ga cewa Attanshawi ya matsala wata ɗabi'a da ya tashi sai ya natsu, ya kwantar da hankalinsa, sai bai sa wa kanshi fireja ba, saboda ya san abin da zai zo ya karanta yukhalifu ma huwa fil ilmi, sai ya natsu. Wannan ɗabi'a tashi ta natsuwa da yi, sai ya zamto mutane za su ga cewa eh, yanda ya natsu ɗin nan yana sardin adilla, wannan ai yana nuna cewa gaskiya yake. A daidai lokacin da shi kuma ɗan malam yana ta sauri, yana ta hanzari, saboda ya tara karatuttuka da yawa a gabansa, yana so ya karanta su. Kaga wannan wata ɗabi'a ce tamfiliya kawai da ya matsala. Sannan sharhi na har yanzu na uku shine duk lokacin da ya zo karanta nusus ko ya zo yin maganansa ko ya zo ya ɗauki mintunansa, shi Attanshawi, za ku ga cewa maganarsa tana fita fes, garariya garau, babu matsala a ciki. To amma ko kun yi mulahaza lokacin da shi ɗan malam yake karanta nasa, ƙara da hayaniya yana shiga ciki? Ban sani ba mutane sun fahimci wannan. Abin da yake faruwa shine shi Attanshawi idan ya gama, tunda ya san abin da ɗan malam zai karanta shine tabbatacce, shine abin da yake a cikin ilimi, sai ya zamto Ya ƙi ya saka mute a bidiyonsa, sai ya ƙi ya saka mute domin hayaniya ta shigo cikin karatun ɗan malam.